Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Yadda aka kama yaron Janar Aliyu Gusau da kuɗaɗen watandar harƙallar rijiyar mai a Malabu a London. Sahihan bayanai sun bayyana a kan yadda aka kama Umar Bature, wani tsohon ɗan majalisar tarayyar Najeriya a London, yana watandar kuɗaɗe da ake zargin cewa na tsohon mashawarcin shugaban ƙasa ne kan harkokin tsaro, Janar mai ritaya Aliyu Gusau. Bature dai an kama shi ne da maƙudan kuɗaɗe da ake zargin na harƙallar Malabu ne. Wasu sahihan takardun bayanai da suka gitta a gaban Premium Times ta yi wuf da danne rijistar ta ga hujjoji da kamfanin mai na Eni ya gabatar a kotun Amurka. An zargi Tesla, wanda Baturen Birtaniya ne, da laifin harƙallar Halliburton Bonny Island da ta shafi bayar da cin hanci ga wasu jami'an gwamnatin Najeriya. Gusau ya kasance shugaban hukumar leƙen asiri ta sojojin tsakanin 1988 da 1989, daga nan daraktan tsaron ƙasa na tsofaffin shugabannin da suka hada da Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan, kuma ya zama ministan tsaro na wani ɗan lokaci a ƙarƙashin gwamnatin Jonathan. Shi kuma yaronsa ko a ce ɗan korensa, Umar Bature, ya taɓa zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Sokoto ta Arewa da Sokoto ta Kudu. Bature tsohon soja ne da ya yi ritaya cikin shekara ta 2003 ya shiga siyasa. An haƙaƙe cewa yaron ke riƙe da Aliyu Gusau sitiyarin harkokin hada-hadar sa ne a lokacin da yake soja. A yanzu Bature shi ne kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Sokoto. Sai dai Premium Times ta fi kowace jaridar Hausa a duniya bin diddigin buga labaran harƙallar Malabu har ta dala biliyan 1, wadda aka yi watandar kuɗaɗe tare da wasu jami'an gwamnati ta hannun asusun ajiyar ministan harkokin fetur na lokacin, Ɗan Etete. Masu gabatar da ƙara sun shaidawa kotu yadda aka kwashi sama da dala miliyan 500 daga asusun Etete aka tura asusun ɗan gada-gada Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da AA Oil Abuja. Masu yaƙi da cin rashawa sun ce AA Oil karen farautar wasu manyan jami'an gwamnatin Jonathan ne da kuma wasu manyan ma'aikatun Shell da Eni. Ya dai musanta zarge-zargen da ake yi masa. Harƙallar Malabu dai an yi ne ta lokacin gwamnatin Jonathan cikin shekara ta 2011, inda aka sayar da lasisin rijiyar mai lamba OPL 246 a arha kuma da ƙyar. Rigimar duniya da mai rai ake yi. Yadda aka kama Umar Bature da maƙudan daloli a London. A ranar 9 ga Janairu shekara 2014, Tesla ya kai kan.
Sa wani ofishin 'yan sanda a London ɗauke da jakar kuɗi har fam na Ingila 378,670 a ciki, kuma ya damƙa su ga 'yan sanda, sannan kuma ya rubuta cewa Umar Bature ya kawo masa kuɗaɗen daga Najeriya. Shi dai Tesla ya ƙulla yarjejeniyar ba shigar ba shi da kariyar kauce ma hukunci daga gwamnatin Amurka, inda ya yarda zai riƙa tsegunta wa hukuma duk wata daƙa-daƙar malabu, wato ya zama informer kenan. A ranar 15 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2013, wani ɗan Najeriya mai suna Umar Bature ya sanar da shi cewa ya turo asusun banki a wani ofishin 'yan canji a Abuja domin a tura masa dala miliyan 2 daga ɗan Etete. Tesla ya ce ba shi da asusun da za a iya tura masa kuɗaɗen. Daga nan sai Umar ya ce to sai dai ya karkasa kuɗin a kai masa London. Tesla ya ce a haɗuwarsa ta farko da Bature bai ce masa a ga dalilin da ya sa aka ba shi kuɗin ba. Tesla ya kwashe duk abin da ya faru a haɗuwarsa da Umar Bature, ya rubuta tsaf ya miƙa wa lauyoyinsa domin sanar da mahukuntar Amerika. Tesla ya shaida wa 'yan sandan Amurka cewa ranar 8 ga watan Janairu shekarar 2014 Aliyu Gusau ya kira shi ya sanar da shi cewa nan da mintuna wani zai kira shi. Ƙarfe 7:15 daidai sai na ji kira, wani ya ce mini ni ne Bature, Umar Bature, wanda kuka taɓa haɗuwa wata rana. Ya ce yana so mu haɗu ya bani wani abu. Suka tsayar da lokacin cewa su haɗu da a Cavendish Hotel da ke kantin titin German da ƙarfe 8 na safe a unguwar First Lady. Nan da nan Tesla ya sanar da lauyoyinsa, suka ce masa kuɗi ne Umar Bature zai baka, ka karɓa amma kada ka kashe. Bayan ka karɓa kuɗi, ya sanar da lauyoyinsa, suka ce masa kada ya sake ya bi Bature su fita wani wuri, kuma wani jami'in tsaron FBI zai kira shi ya ba shi umarni. Tesla ya ce daga nan su riƙa haɗuwa da Umar Bature a London har kamar sau huɗu ko sau shida har ya kai masa fam miliyan 200. Ya tambaye shi kuɗin waɗanda Etet ke aikawa ana bashi ko menene ne, ya ce baya so a jefa shi a cikin tsomoma. Da jami'an 'yan sandan London suka tambaye shi ko ya san kuɗin ko nawa ko na menene, sai Tesla ya ce masu ai waɗannan kuɗaɗen ne. Sai Tesla ya ce musu ai waɗannan kuɗaɗen ne, waɗannan kuɗaɗen ne. Idan aka kwatanta da waɗanda kamfanonin Shell da Agip suka bashi. Takardun bayanan sun nuna cewa washegarin ranar da Tesla ya kai kuɗi ofishin 'yan sandan, jami'an yaƙi da Da rashawa. 'Yan sandan Scotland Yard na London sun damƙe Umar Bature. An yi masa tambaya, ya amsa yadda wani abokin ogan sa ya bashi dala miliyan 1.5 ya kai wa Tesla. Tesla ya shaida wa 'yan sanda cewa a hotel sai Bature ya ɗauko wata jakar kuɗi ya bashi, kuma ya ce masa washe gari ya dawo ya sake bashi wasu kuɗin. Ya ce fam 378,000 Baturen ya bashi. Premium Tesla ta kira wayar Aliyu Gusau ba ta same shi ba. An tura masa saƙon tes, har zuwa yau bai maido da amsa ba. Shi kuma Bature an kira shi a jiya Alhamis, sai ya ce shi ba shi da abin da zai ce, wai uwar gulma ta yi.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumiɗumin su. Insha Allah duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo, ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.